Laili al'adar salihai ne, salihi baya wasa da kiyamun laili. Jama'a, kun ga kiyamun laili, moromoron rayuwar duniya da lahira mafi yawa an sa shi a cikin kiyamun laili. Annabi ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum, al'adar salihai ne kafin ku. Wa huwa qurbatun ila rabbikum, annabi ya ce kuma kusanci ne zuwa ga Ubangijinku. Ƙiyamun laili yana daga cikin ibadar da yanzu yanzu za ka samu kusanci a wajen Allah. Duk abin da za ka yi amfani da shi, duk abin da za ka nemi kusancin Allah da shi wajen da'a ma Allah, to ƙiyamun laili na daga cikin na gaba-gaba yanzu ka samu kusanci a wajen Allah, sallan dare. Domin ita ƙiyamun laili kusan madarar ikilasi ne. Kai kaɗai za ka tashi kai sallarka, kai kaɗai za ka tashi, ba don ka nuna ma wani ba, a ɗakinka za ka tashi. Tana daga cikin ibadodin da aka fi yin su don Allah. Wa qurbatun ila rabbikum, annabi ya ce qiyamul laili kusanci ne zuwa ga Ubangijinku, ma'ana ibada ce da take kusantar da bawa zuwa ga Allah. In har kana so ka samu kusanci a gun Allah, ka riƙe sallar dare. In kana so ka samu kusanci a wajen Allah, ka riƙe sallar dare. Annabi ya ce wa makfaratun lisayyi'at, sannan kuma tana kankare zunubai. Sallar dare tana goge laifuffuka. Mutum zai tashi da laifuffukansa da zunubansa, ya tashi ya yi ƙiyamun laili, yana sallar ana kankare laifuffukan, yana sallar ana kankare laifuffukan, har ya idar da sallar. Ita kaɗai ƙiyamun laili goge laifuffuka take. Annabi ya ce wa manhatun lil ismi wa manhatun anil ismi, sannan tana hana sabon Allah. Ƙiyamun laili tana taka birki malaifi. Idan mutum yana ƙiyamun laili, in mutum na ƙiyamun laili, ko appointment suka hada da karuwa, yana da wahala ya iya zuwa, zai dinga shiga damuwa da firgici, sai ya kauce ma wannan sabon Allah. Idan zai yi laifi, ko a ofis ne shi kadai sai hankalinsa ya tashi, ko a gida ne shi kadai hankalinsa ya tashi, sai ya firgita, sai ya dinga samun damuwa, ƙarshe sai ya kauce ma laifin. Annabi ya ce ƙiyamun laili yana taka birki wa mutane daga saba ma Allah. Idan kana so ka yi wa kanka turki, wannan kuma al'adar sallah ce gaba. Salata tanha anil fashai wal munkar. Allah ce sallah tana hana alfasha da munkari, munanan ayyuka. To qiyamul laili tana da wannan sinadarin na musamman, hana mutum saba ma Allah. Annabi ya ce ku riƙe qiyamul laili. Abu na farko, annabi ya ce al'adar salihai ne. Abu na biyu, annabi ya ce yanzu yanzu takan samar wa mutum kusanci a wajen Allah. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana kankare zunubai. Na huɗu, annabi ya ce tana